Ƙarfin addini yau yana daga cikin abu mai wahala. Musulmai da dama sukan nuna su musulmai ne, suna da buƙata a hannun musulmai. Duk ran da ya samu biyan buƙata, to ba ruwansa da musulman kuma. To wannan shine bala'in da muke ciki. Saboda me dalili? Ka girma a matsayi a rayuwa kuma ka jinginu ga addini, sai mutum ya daure. Tsangwamar da za a maka takan ninka in baka yi ba sau 100,000 in kana riƙe da addini. Shi yasa duk wanda bai shirya ban ya samu dama, to sai ya ajiye addini a gefe, sai ran da baya wurin sai ya dawo. Mutum ya samu duk wata ni'imar duniya, ba ruwansa da addini, ba zai ko bai ma so a ce shi musulmin ne. In kai sallama ba zai amsa ba, sai ya yi ritaya shekara 60 tukunne yanzu sai ya dawo masallaci, sai ka gan shi a sahun gaba da carbinsa, wai yanzu zai bauta Allah. Amma da ba zai ba, kuma yana astaghfirullah, astaghfirullah. In ka assalamu alaikum, wai yanzu saboda tsabar tsoron Allah ko magana baya yi, saboda yanzu ya yi ritaya. Amma lokacin da yake da damar bai damu da addinin ba. Yanzu ritaya ta sa wai yanzu shi tsabar bautan Allah ko magana bayi saboda wuridi. Amma ya.